Ƙungiyar ɗaliban Jami'ar Yobe da ke Damaturu suka zo domin karrama Mai Girma Wamban Gaya, Hakimin Gaya, tare da Mai Girma Ɗan Galadiman Gaya, Alhaji Abdullahi Na Yaya, da kuma Mai Girma Ɗan Masanin Gaya, Alhaji Dr. Nura Kano. Mai Girma Ɗan Galadiman Gaya kenan, Abdullahi Na Yaya, yake gabatar da wannan shugabannin ƙungiyar Hausawa na Jami'ar Jihar Yobe da take Damaturu. A cikin jawabin nasa kenan inda yake bayyana Mai Girma Wamban Gaya, Hakimin Gaya, Alhaji Ibrahim Alhaji Mansur Ibrahim, cewa marigayi Sarkin Gaya Alhaji Dr. Ibrahim shi yana ɗaya daga cikin patron na wannan ƙungiya. Kuma bayan rasuwarsa ne cikin hukuncin Allah suka ƙara tabbatar da shi Mai Martaba Sarki Sabo Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim a matsayin uba na wannan ƙungiya, inda kuma shi kansa Mai Girma Wambai yake a cikin wannan patron na wannan ƙungiya. Kuma ya ƙara da cewa wannan ƙungiyar ɗalibai haziƙai ne waɗanda suke ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, musamman a ɓangaren bunƙasa harshe da al'adu na yaren Hausa.
Cewa za su fara majalla tasu ta ƙungiyar Hausawa wanda suna so.
Ya kuma bayyana wa shi Mai Girma Wamban Gaya, Hakimin Gaya, cewa a wannan ƙungiya ta Hausawa na Jami'ar Jihar Yobe da ke garin Damaturu suna ta shirye-shiryen ƙaddamar da magazine, wato mujalla ta Hausa, da suke so za su fara da wannan masarauta tamu mai albarka, kuma za su shigar da hotuna da kuma wurare na tarihi na wannan masarauta a cikin wannan mujalla da za su buga.
Gabatar da jawabinsa kuma.
A jawabin shugaban ƙungiyar Hausawa kenan na Jami'ar Jihar Yobe da ke na garin Damaturu kenan, inda yake jawabin godiya tare da yabawa wannan masarauta bisa irin huɓɓasawa da gudunmawa da take ba wannan ƙungiya, musamman shi Mai Girma Hakimi Alhaji Mansur Ibrahim Abdulkadir, irin yadda ya ba da gudunmawa. Shugaban yake bayyana a taron da ya gudana, Mai Girma Hakimi ya ba su gudunmawa ƙwarai da gaske. Ya kuma mana masarauta ta kuma tura wakilci na hakimai lokacin gudanar da bikin al'ada na Hausa, makon Hausa a wannan jami'a.
Abubuwa da dama, ya taimaka mana da kuɗi kuma kaya na al'ada, kuma ya haɗa kwamiti.
Ya ƙara da cewa Mai Girma Ɗan Madamin Gaya kuma sabon ɗan Galadima Alhaji Abdullahi Na Yaya da Mai Girma Ɗan Masanin Gaya Dr. Nura Kani suna taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske wajen ganin wannan ƙungiya ta Hausawa ta ci gaba a ƙwarai da gaske.
Alhaji Mansur Ibrahim Abdulkadir Wamban Gaya kuma hakimi shi ne patron wannan ƙungiya. Makasudin zuwan mu dai gaskiya a lokacin Mai Girma Hakimi yanayi ne da aka samu na wannan lokacin, kuma wajen ƙasar Hausa ne, akwai irin emergency crisis ne aka jefa wato ba a samu wannan dama. Shi ne yanzu ƙungiya ta yi decided ta ga ya kamata ta cire wani magazine ko wani bulletin domin ya zama tarihi, ko da 'yan baya mu dai masu tafiya ne kasancewa cikin wannan ƙungiya, in mun tafi ma wasu ne za su zo. Shi ne za a yi amfani da wannan damar, za a yi bulletin kamar yadda take za ta fara. Hoto na farko zai fara da hoton Grand Patron Mai Martaba Sarkin Gaya, hoto na biyu kuma zai zama hoton Alhaji Mansur Ibrahim. Sannan kuma za mu zagaya part part na masarauta kamar irin museum da ƙofofi. Kasancewar mu gaskiya mu muna wajen ƙasar Hausa, ba mu da tarihi sosai fiye da muka sani. Shi ne muke insha Allah sai mu gabatar da wannan initiative abin da ya kawo mu. Sannan kuma hakimanmu da Mai Girma Wambai ya tura mana sun kai mana kuɗi over 100,000 daga aljihun hakimi, kuma ƙungiya tana godiya, wanda ƙungiya take mana kirari da Scholar of Hasda, ma'ana kamar ya zama abin kwatance a wannan ƙungiya da ta kafa hotonsa a cikin department na Hausa office namu na EXCO a hoton Mai Martaba. Sannan kuma ƙungiya ta yi decided hakiman da suka kai mana ziyara ba za mu bar su ƙasa a gwiwa ba, su ma sun taimaka mana da kaya irin na al'ada kamar da ɗan madami, sun taimaka mana da kaya da ma rigar da sarki zai sa da sauransu. Kuma sun mana launching cake over 30,000 a nan. Gaskiya ƙungiyar Hausawan Jami'ar Yobe tana godiya, ba ta da abin da za ta yi wannan face ta musu godiya. Akwai issue kuma na bulletin An yi shi ne domin tallata Bahaushe da kuma al'adun Bahaushe, kasancewar mu muna ƙasar Hausa. Wannan shi ne makasudin zuwan mu. Sannan hakiman da aka tura mana tare da girmamawa akwai mun ɗauke su a matsayin masu ba da shawara a wannan ƙungiya tamu ta Hausa, kuma mun taho tare da appointment ɗin insha Allah. Wannan shi ne makasudin zuwan mu.
Baka rataye wannan ɗin ba.
Shugaban ƙungiya kenan tare da mai girma shugaban ma'aikatan fadan masarautar Gaya, Alhaji Bello Ibrahim, da ke miƙa kyauta ga ta girmamawa ga shi mai girma hakimin Gaya, Wamban Gaya, kuma babban ɗan majalisar sarki Alhaji Mansur Ibrahim Abdulkadir. Wannan kyauta dai an ayyana shi mai girma hakimi a matsayin ɗaya daga cikin jajirtattu wadda kuma suka fi ba da gudunmawa ga wannan ƙungiya ta Hausawa na ɗaliban jami'ar jihar Yobe da ke garin Damaturu. A mai girma hakimin Gaya kenan, Alhaji Mansur Ibrahim, da yake sa hannu akan takardar tabbatar da shi a matsayin ɗaya daga cikin iyayen ƙungiya.
Daidai gwargwado. Wannan duk irin abubuwan da ya tashi.
Jawabin mai girma hakimin Gaya, Wamban Gaya, Alhaji Mansur Ibrahim Abdulkadir, babban ɗan majalisar sarki kenan, a yayin da yake jawabin godiya ga wannan ɗaukacin 'yan waɗannan ƙungiya.
Gare su. Allah ya saka da alkhairi. Kuma yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida. Mun gode ƙwarai. Kuma dangane da wannan abu da kuka nema na hoto da abubuwan da ku ga ɗan masani nan, ga shi midiya nan, wanda duk wasu abubuwa ne za su ba ku na tarihi wanda za ku yi amfani da su. Mun gode ƙwarai da gaske.
Yauwa, ɗan kaɗe kaɗan matso.
Yauwa, lokacin da ake miƙa wa mai girma tsohon ɗan madamin Gaya kuma sabon ɗan galadima kyauta ta girmamawa daga ƙungiyar Hausawa na jami'ar Yobe.
Ai sai ka ɗan shiga.
A lokacin da ake miƙa wa mai girma ɗan masanin Gaya kyautar girmamawa daga ƙungiyar ɗaliban Hausawa na jami'ar Yobe. Sabon ɗan galadiman Gaya kenan, inda yake sanya hannu a matsayinsa na ɗaya daga cikin masu ba da shawara ga wannan ƙungiya. Mai girma ɗan masanin Gaya kenan da shi ma yake sanya hannu a matsayinsa na ɗaya daga cikin mai ba da shawara ga wannan ƙungiya. Bayan ka gama karrama mai girma Wamban Gaya, hakimin Gaya kenan, wadda ƙungiyar ɗalibai Hausawa ta jami'ar Yobe da ke garin Damaturu ke suka yi a wannan rana.